Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro. Kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya. A kashi na 9 mun sai ne inda wazirin sarki yana yabawa halin Yazid.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai harbi.
Waziri ya ce, gaskiya ni ma na shaida Yazid yaro ne mai ƙoƙari. Da sani na Yazid ya yi noma ya biya kuɗin makarantansa da kansa bayan ya sayar da amfanin gonansa. To Alhaji, za mu koma kar dare ya yi mana, sarki ya ce. Kuma ina so ku sani ‘yarka kamar ‘yata ce, haka nan ma ɗana ɗanka ne. Duk abin da za ku yi da shi kamar kun yi da ni ne. Kome ku shirya da shi domin na yarda da shi. Hajiya Ladi ta fita ta kira Madina ta zo ta gaishe da mutanen Yazid. Madina ta zo ta gaishe su, sarki ya ji daɗi yadda Madina ta gaishe su har ya yi mata kyauta. Suka tashi za su tafi, sannan Alhaji shi ma ya tashi zai raka su. Suka yi sallama sannan suka shiga mota suka tafi. Madina tana cikin farin ciki yadda ta ji wazirin sarki ya yaba wa Yazid. Hajiya ma ta fara yaba masa. Shi ma Yazid yana cikin farin ciki domin iyayensa sun tabbatar masa cewa an bashi Madina.
Maryam
tana cikin wani irin tunani tun da ta gane Na'ima tana nema ta ɓata mata rayuwanta, kuma sun fara jarabawa, ba ta sake iya karatu kamar yadda take yi a baya ba. Haka shi ma Zayyid yana cikin tunani yadda ya ga Madina take tunani, yana yin sallah da nafila. Randa suka haɗu a aji ya ce mata, kin saka ni cikin wani hali, ki tuna fa ni mashayin wiwi ne kuma bana sallah. Allah ya haɗa ni da ke a wani hanyar da ban samani ba, har za ki iya sa ni in bar shaye-shaye kuma in fara sallah. Ba don komai ba sai dai yanda kina zama da ni, baki zage ni ba, baki kushe ni ba, haka nan sama da ke na samu daraja a gaban ɗalibai da yawa ko da ran da na yi niyyan kwanciya da ke saboda gurɓataccen shirin da muke yi miki da Na'ima. Baki musanta ni ba, amma kalamanki ya shiga zuciyata ya share min duk ɓataccen al'amari a zuciyata. Na koma yaron kirki kuma mai son sallah. Baki yi farin ciki da haka ba? Iyayena za su yi farin ciki da ke saboda tun ina makarantar gaba da firamare na fara shaye-shaye. Sun yi iya ƙoƙarinsu in bar shaye-shaye amma ba su iya ba. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Na'ima ba za ta iya miki komai ba muddin ina wannan kwalejin. Maryam ta share hawayenta, ta ɗauki littafinta a hannu ta fara tafiya ba ta ce komai ba.
Zayyid
Ta a baya har sun kusa da hostel ɗinsu. Ta ce, Zayyid ka koma, na gode. Baki isa ba. Kalaman da na yi miki sun yawa, ya kamata ce min wani abu. Ka yi haƙuri, bari hankali na ya kwanta, sai gobe za mu haɗu. Daidai lokacin da na kammala jarabawa na. To sai gobe. Sai Yazid ya tafi. Ita kuma ta shiga hostel ɗinsu, Na'ima tana kallon ta. Ta tsaya tana tunani ya za ta fitar da kanta cikin abun da ta shiga. Duk inda ta shiga magana ake yi a kanta, akan abun da take so ta shirya wa Madina. Ta shiga hostel da gudu tana cewa mutane, ai na faɗa muku Maryam da Zayyid sun riga sun san juna, shi yasa ba za su rabu ba. Mutane suka fita ba su ga Maryam tare da Zayyid ba. Domin kamin su fita Zayyid ya tafi. Ba a sake yarda da maganan Na'ima ba domin matan hostel ma sun ga Zayyid ya fara sallah kuma ya daina shaye-shaye. Sanda suka fara zama da Maryam ne ya daina shaye-shaye. Idan iskanci suke yi ai ba zai daina shaye-shaye ba. Maryam ta kwanta tana tunani tana cewa, anya Zayyid yana da niyyar aure ni kuwa? Kuma ina jin kunya yadda zan faɗa masa wannan magana. Duk da yake nan haka nake son shi kawai. Gwanda in bar shi ya yi min maganan aure. Haka take faɗa a zuciyanta. Ta tashi ta hura wuta a stove ɗinta ta girka indomie.
Bayan da ya dafu ta cinye, hankalinta ya kwanta yadda ta ji mutane suna magana cewa ita ne ta sa Zayyid ya daina shaye-shaye. Zayyid ya shiga sabon wani tunani yadda suka rabu da Maryam, ya sa hannu sa biyu a kansa yana, Maryam fa kullum idan na yi mata magana sai kuka, ko tana lissafi bana son ta ne, ko in yi mata maganan aure. To magana ma na yi mata sai kuka, haka yake faɗa a zuciyarsa. Abokanayensa suna wucewa sai suka gan shi.
Yi ɗanawa zuciya kai harbi na, kai harbi na.
Suka ce, ku duba ustazun tsakar rana, don mace ka daina yin salansa. Shi kuma ba ruwansa kamar bai gansu ba, duk damuwansa ya zai faranta wa Maryam rai domin ya zalunce ta. Ya tashi ya shiga cikin hostel, bai kula kowa ba, ya kwanta. Ana lokacin sanyi, shi zufa yake yi. Tun lokacin da imani ya shiga zuciyarsa, abinda a kansa shine yadda ya zalunci Maryam, duk da yake bai santa a matsayinta na 'ya mace ba, amma ya gan sirrancinta. Washe gari Maryam ta kammala jarabawanta, ta yi ta zaman jiran Zayyid amma bai zo ba. Shi kuma tunani yake yi kar ya je ya sa ta kuka. Har ta gaji da jiransa, sai ta tafi zuwa hostel ɗinsu, ta fara tara kayanta ta sa cikin jaka, sannan ta shiga mota ta tafi garinsu. Zubairu da ogansu suna ƙoƙarin fita operation na biyu. Ya zauna yana jira me za a faɗa masa, sai ya ga an fita da buhun wiwi da kuma ƙwayoyi. Aka fara raba musu. Bayan ya samu sai ogansu ya ce, za ku fita ku sayar da wannan abin da na baku, kowa zai riƙe bindiga don idan jami'an tsaro sun gan ku za su iya kama ku. Kun san inda muke sayarwa, za ku nuna wa wannan sabon yaron wuraren da muke sayarwa. Da shike na yarda da shi, yaro ne mai ƙwazo, amma tunda sabo ne shi sai kun nuna mishi wasu wuraren. Sai suka shiga mota suka tafi. Zubairu ya ga kasuwan na tafiya kuma akwai kuɗi cikinta, ya dage sayarwa, ya fi kowa kawo kuɗi. Ogansu ya yanke shawara zai buɗe wa Zubairu nashi branch. Ya kira shi ya ce masa, Zubairu, kai yaro ne mai ƙoƙari, kuma za ka nema yaranka, zan siya ma naka kayan aiki. Zan baka wata 3 kai tunani irin mutanen da za ka yi aiki da su. Ya ce, to oga, ina da wani a garinmu zai iya wannan aiki, zan koma gida in kawo shi. Ogan ya ce, ba yanzu za ka tafi ba, sai na siya maka kayan aiki. To oga, Zubairu ya ce. Sai ogan ya fita ya tafi. Isowar Maryam zuwa gida, Hajjati ta karɓe ta tace, sannu da zuwa ‘yata. Maryam bata amsa ba, sai ta shiga ɗakinta bata kula kowa ba. Hajjati ta ajiye mata jakan, sai ta zauna a ƙofar ɗaki tana tunani, tana cewa, me ya faru da ‘yata ta zo daga makaranta haka ba magana, lafiya kuwa? Baba Lado ya dawo daga gona, ya ga matarsa tana tunani, ya ce, lafiya? Hajjati ta ce, mai gida, Maryam ne ta zo daga makaranta bata kula kowa ba, kuma ko gaisuwa ma bata karɓa ba. Baba Lado ya ajiye fatanyansa ya shiga ɗaki, ya ganta a kwance, hawaye na zuba daga idanuwanta. Ya yi mata tsawa ya ce, Maryam, me haka? Me yake damunki? Ya ɗaga ganta sai ta ce, ba zan iya magana yanzu ba, ka yi haƙuri sai an jima. Ya sake ta ta kwanta. Sai Baba Lado ya barta ya fita. Duk tunanin Maryam ta zo gida ba su haɗu da Zayyid ba. Idan Zayyid bai yi mata maganan aure ba, gaskiya na cutu, haka take faɗa a zuciyanta. Don bata yarda da cewa Zayyid zai iya rufe bakinsa akan abin da ya faru tsakaninsu ba, sai dai ya aure ta. Har ƙarfe 10 na dare bata tashi ba, hankalin Hajjati bai kwanta ba. Ta dadda Baba Lado daga bacci ta ce, mai gida, har yanzu fa Maryam bata tashi ba, kar ‘yata ta mutu. Ki yi haƙuri mu jira gobe, insha Allahu za ta tashi. Hawaye na zuba daga idanunta.
Hajjati kuma jikinta na karkarwa. Daga Baba Lado ya ga haka sai ya tashi ya riƙe hannunta suka je ɗakin Maryam suka same ta ta yi bacci. Kin ga ta yi bacci, ai insha Allahu za ta tashi.
Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haskawa. Wayyo ƙauna.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 11.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ne.
A duniyar so